Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku. Har yanzu muna cikin littafin Kin Min Illa, wallafar Sadi S. Adam Sanas Diya, wanda ni Real Oganiya Hasina nake karantowa. Idan har mai sauraro na biye da mu, a jiya mun tsaya ne inda Daɗi ya zane wa Zainab jikinta, har Aisha ta kare ta, ita ma aka zuzzula mata har ya ji mata ciwo, inda har yake yi mata gori. Ta tabbata ma ba shi amsa ba, ya tashi yayi bedroom ɗin shi ya bar su a nan suna ta kuka. Mami tashi ta wuce kicin, yayin da Mansur ya yi ɗakin sa. Ganin haka ne su Aisha tashi ta dawo kusa da Yaya Zainab. "Yaya Zainab, ki yi haƙuri." Kuka ya hana ta bata amsa, amma kallon wulakancin da take mata shi ya bata amsa. Don haka ta tashi cikin sanyin jiki ta yi bedroom ɗinta don ta wanke ciwon bayanta. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Tana shiga bedroom ɗinta ta sake fashewa da kuka, ta yi nadamar faɗawa Habiba da Husna sirrinta. Babu abin da ya fi damunta irin yadda Zainab take jin haushinta, ba su taɓa samun saɓani kamar wannan ba. Bathroom ta shiga ta sirka ruwan, sannan ta saka ƙaramin towel tana mannawa a bayanta. Zafi da raɗaɗi ya hana ta ci gaba da yi, aje towel ɗin ta yi ta fara kuka cikin ƙunci. Jin an turo ƙofa ne ya saka ta yi shiru tana shashsheƙa. Mami ta ƙaraso cikin ban ɗakin ta karɓi towel ɗin tana danna mata ruwan ɗumin. Babu wanda ya yi wa wani magana har ta gama. Janyo hannunta ta yi ta fito da ita, sannan ta ɗauko spirit tana shafa mata. Kuka sosai take, amma Mami ba ta da niyyar tausaya mata. Sai da ta gama sannan ta kalle ta ce, "Ɗauko min paper da pen." Kallon ta yi a tsorace, sannan ta tashi ta ɗauko school bag ɗinta ta miƙa mata. Duk wani occasions da za a yi ta rubuta, sannan ta miƙa wa Aisha. Karɓa ta hannunta na shaking ta kalla Mami, "Na ga kin sa dinner da sisters event. Ni da a gani na kawai a yi kamu da walima. Komai sai an yi Aisha, yanda ake bikin kowace ‘ya haka za a yi naki." "To amma me? Yaya na san ba zai yi attending ba. Why not?" Shiru dai ta sauke ƙwayar idonta ƙasa. "Mansur zai je komai, kar ki damu. Ki kwanta ki huta, in ya so da yamma sai ki kai masa takardar." "To," ta amsa sannan ta kwanta, Mami kuma ta fita. Da yamma kuwa, kamar yadda Mami ta umarce ta, haka ta nufi bedroom ɗin shi da niyyar ta kai masa fefa ɗin. Cikin sallama ta tura ƙofar. Zainab ta gani tsaye jikin mirror, yayin da shi kuma yana zaune gefen gado. Gabanta ne yayi mummunar faɗuwa, amma dai ta dake ta ƙarasa gaban shi ta ce, "Yaya, gashi." Bai karɓa ba, don haka kawai ta ajiye a gefen shi. Har ta zo fita ta ji Zainab ta ce, "Ba za ki taɓa raba ni da yaya ba, mun tsara rayuwar mu ni da shi, amma kin zo kin wargaza komai, to wallahi kanki kika cuta." Ta ja wani dogon tsaki. Bata juyo ta kalle ta ba, kawai ta fice. Da sauri Zainab ta ƙarasa ta ɗauki fefa ɗin ta karanta, hannu ta saka za ta yaga, yayi saurin dakatar da ita. "Kar ki ja mana faɗa gurin Daddy mana." Kuka ta fara yi tana faɗin, "Shikenan ta ƙwace min kai yaya, har da dinner fa da gala event. Dubi occasions ɗin kusan biyar, kuma tana sa ran zaka je, na shiga uku." "Baki shiga uku ba, wa ya faɗa miki zan je? Babu abin da zan je a cikin bikin nan, kawai ina yin komai don kar Daddy ya ji haushi na. Ina son ka yi mini alƙawari yaya, please." Faɗa tare da durƙusawa ƙasa. "Please ki tashi, ba sai kin duƙa ba, zan miki duk koma menene." Goge hawayen idonta ta yi tare da faɗin, "Ina son kada ka kusanci Aisha, ko da kuwa auren ku zai kai shekara 10 ba ku rabu ba. Kaga duk ranar da ka sake ta zan zamo matarka, kuma bana son ka a matsayin second hand. Idan baka kusance ta ba, na san da kanta za ta zo a raba auren. Wannan shine kaɗai." Girgiza kai ta yi alamar a'a. "Okay, ina jin ki. Sannan zaka ci gaba da sona har ƙarshen rayuwarka." "Wannan ba sai kin faɗa ba Zainab, ki rage damuwar nan please." "Damuwa dole ce yaya, ina ji ina gani za a raba mu. Zuciyoyinmu suna tare." Haka yayi ta rarrashin ta har ta daina kuka. Tashi tai ta nufi side ɗinta don kar Mami ma ta neme ta. Washe gari tun 6:30 Aisha ta tafi school, don gaba ɗaya ma zaman gidan ya gundure ta, musamman yadda ta ga yayi Zainab na hantarar ta. Tana zaune a class ita ta fara zuwa school ɗin, a hankali mutane suka fara zuwa. 7 ta wuce sannan Habiba ta zo, tana ganin Aisha ta yi saurin zuwa ta rungume ta tana kiran "Oyoyo sweetheart, ta zo school yau, ga amaryar this week." Duk hankalin 'yan class ya dawo kansu, kowa na tambaya wai da gaske ne bikinta za a yi. Hararar Habiba kawai take, ita kuwa sai gaya musu take ai bikinta za a yi a satin nan. "Amma dai za ki kammala karatun ko kin yi aure?" Wata Khadija ta tambaya. Habiba ta ce, "Eh mana, me zai hana, mijinta ɗan boko ne fa, ai daga nan har masters." Duka aka saka dariya. Haka Husna ma ta zo, suka yi ta tsokanar ta tana basarwa.
Sai da aka fita break ta keɓe da Habiba ta faɗa mata duk abin da ke faruwa. Haƙuri da nasihohi ta yi ta mata har zuciyarta ta samu sanyi. Ranar kamu tun ƙarfe 10 na safe mutane suka fara zuwa. Hajja ma ɗaki guda aka bata ita da baƙinta har a gama bikin. Su sun fita plaza za a naɗa mata head, a can za a yi mata makeup sannan su wuce hall ɗin da za a yi fatin. Tana jingine da bango, hawaye duk ya ɓata mata fuska. Ƙara kallon tsarin gidan take yadda ya gama tsara. Ranar kamu tun ƙarfe 10 na safe mutane suka fara zuwa. Hajja ma ɗaki guda aka bata ita da baƙinta har a gama bikin. Su sun fita plaza za a naɗa mata head ɗinta, sannan a can za a yi mata kwalliya sannan su wuce hall ɗin da za a yi fatin. Ɓangaren Zainab kuwa tana jingine da bango, hawaye duk ya ɓata mata fuska. Ƙara kallon tsarin gidan take yadda ta gama tsara rayuwarsu da za su yi ita da Yaya Mansur a ciki. Amma yanzu a ce wata ce daban ba ita za ta zauna da shi ba. Shi kansa Mansur ya rasa yadda zai yi da ita, kuka kam ko da yaushe yin shi take. Ya kike so na yi? Da kukan ki zan ji ko kuma da damuwata? Kallon shi tayi bata ce komai ba, ta ci gaba da hawaye. Ƙyale ta yi sai da ta yi mai isarta sannan ta goge hawayenta ta zauna kan kujera. Kallon shi ta yi sannan ta ce, yanzu za ka je fatin da za a yi? Kina son in je? Girgiza kai ta yi sannan ta ce, kawai tambayar ka nake, za ka je ko ba za ka je ba? Ni ma tambayar ki ne in kina so in je. Wani guntun hawaye ne ya fito daga idonta. Ta kalle shi ta ce, don Allah kar ka je Yaya Mansur, wallahi zuciyata za ta iya bugawa. Murmushi yayi sannan ya ce, ba zan je ba ƙanwata. Ita ma murmushin ta yi, hakan ya miki? Ta ɗaga kai tana murmushi. Da yamma a natse yake driving, ita kuma tana gefen shi. Kallon ta yayi ya ce, ina za mu je? Akwai wata friend ɗina Surayya, tun da aka yi bikinta ban taɓa zuwa gidanta ba. A wane unguwa take? Kundila Zaria Road. Ok, ya faɗa sannan ya maida hankalin shi wajen tuƙi. Ita ta riƙa yi masa kwatance har suka ƙarasa. Surayya ta ji daɗin ganin su sosai har take tambayar ta, ta ji labarin bikin Aisha. Zainab cewa ce ai an ɗaga bikin, ta kuma nuna mata Mansur a matsayin wanda za ta aura. Surayya ta yi musu fatan alkhairi tare da faɗin sun dace sosai. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi musu ba. Can wurin biki kuwa hall ya cika sosai, komai a tsare yake da yake hall ɗin babba ne sosai. Amarya na zaune ta yi kyau sosai, abin sai wanda ya gani. Kowa zuwa yake ya yi hoto da ita. An yi hotuna sosai a wajen. Yamma ta yi sosai, hakan ne ya tabbatar mata da Mansur ba zai zo ba. Cikin friend ɗinta ta shige suka yi ta rawa, ta manta komai ta shiga tsakiyarsu suna rawa sai ihu ake ana murna. Video coverage ake ta yi, ga TV show ana ta haska su. Haka suka sha fatin su, babu ango ba friend ɗin shi. Amma dai samari 'yan gayu masu ji da kansu duk sun zo, don haka ba a gane ba abokan ango ba ne ba. Bayan an gama suka koma gida, ta cire kayanta saboda nauyi, ta zura doguwar riga ta bacci. Habiba ta ji daɗi sosai kasancewar babu damuwa ko kaɗan a fuskar Aisha. Bara na tafi sweetheart, na san yanzu Husna har ta yi bacci, kin san tun magrib ta tafi saboda kar a yi mata faɗa. Ok, mu yi sallah sai mu je na raka ki wajen motar. Ok. Bayan sun idar da sallah Aisha ta raka ta wajen parking space ta ɗauki motar ta suka yi sallama. Sai da ta ga motar Habiba ta bar cikin gidan sannan Aisha ta koma. A falo ta ci karo da Hajja Mami da kuma Anty Sailuba, sai wasu mata biyu da bata san su ba. Da sauri ta ƙarasa gurin su ta rungume Sailuba ta ce, Umma Sailuba, ashe kin zo. Na zo baki ganni ba a gurin fati? Wallahi ban kula ba, ai kuwa har hotuna muka yi don kina can kina shan rawa shi yasa baki gane kowa. Murmushi ta yi tare da rufe fuskarta. Hajja ta girgiza kai ta ce, Allah sarki Jikalle. Murmushi ta sake yi. Auta, ina Zainab? Maybe ta yi bacci, kin san kowa ya gaji. Ke ban san shashanci, ina Zainab take dan bata je gurin fati ba kuma tun a can nake kiran wayarta ta ƙi ɗagawa, haka Mansur ma. Sai a lokacin ta yi recalling dan tun da safe bata ga yaya Zainab ba, amma bata taɓa tunanin ba za ta halarci fatin ba. Mami, wallahi ban sani ba, na yi tunanin ma ta je wurin kamun. Ran Mami ya ɓaci sosai, ta kalli Umma Sailuba ta ce, tabbas sai ta gamu da ɓacin raina yau. Hajja ta kalli Aisha ta ce, ki je ki kwanta. Jikinta a sanyaye ta tashi ta tafi. Tana hawa kan step ta ji Mami na faɗin duk inda Zainab take tana tare da Mansur, wato tana son zubda mana mutunci, to wallahi da babansu zan haɗa ta tunda ba ta ji. Kuka ne ya kubce wa Aisha, ta yi saurin rufe baki da gudu ta ƙarasa upstairs ta yi ɗakinta. Da sauri ta janyo wayarta ta kira Habiba. Hello Habibti, na shiga uku. Me ya faru? Ashe yaya Zainab bata zo gurin fati ba, yaya Zainab ta tsane ni Habibti. A'a sweetheart, kar ki ce haka, maybe tana da dalili. Dalilin shine tsana. A'a sweetheart, ba haka ba ne. To yaya ne blood sister ɗina ta kasa halartar bikina? Kwantar da hankalinki sweetheart, kin ga yau ranar farin ciki ce a gare ki, bai kamata kina saka damuwa a ranki ba.
Oh, haka zaki ce? Idan na mutu kun huta. Tana gama faɗa ta katse wayar, ta kashe ta gaba ɗaya ma. Yayi Mansur suna tare da Zainab. Tabbas na cuci kaina. Kan gado ta faɗa ta ci gaba da kuka cikin takaici da dana sani. Yadda ta ga rana haka ta ga dare, sai da ta yi kuka mai isarta bayan ta rufe ƙofa, don duk wanda ya zo neman ta zai yi tunanin ta yi bacci idan ya ji ƙofar a rufe. Ko gezau babu, ta windo ɗinta ta ga fitowar Yaya Mansur da Zainab daga cikin mota. Duk da dai ‘yar uwarta ce, amma yau kuwa bata ji daɗin abin da ta yi mata ba. Ƙarfe 2 na dare ta gaji da kuka, ta yi alwala ta miƙa kukanta a wurin Allah. Sai da ta yi sallar asuba ta yi tilawa har gari ya fara haske, sannan bacci mai nauyi ya kwashe ta. Ƙarfe 10 na safe Habiba ta shigo gidan, Mami ta tarar a falo, sannan ta tambaye ta ko Aisha na nan. Kin san idan baki zo ba babu inda za ta fita, tana can har yanzu bata tashi ba. Murmushi Habiba ta yi sannan ta tashi ta yi upstairs. Bacci sosai ta tarar tana yi, ta yi dariya ta ce, lallai ma wannan sweetheart ɗin, wato kin kashe wayarki kina bacci kin bar ni cikin zulumi ko? Zama ta a gefenta sannan ta ɗebo ruwa a tafin hannunta ta watsa mata. Zumbur ta tashi ta mutsike ido ta kalle ta. Ta ja wani ɗan ƙaramin tsaki, ban samu bacci ba sai asuba, yanzu kin katse min. Ai dole ki tashi, kin san za mu yi gala fa, za mu je mu yi sauran siyayya. Lallai babu wani occasion da za a ƙara yi, na haƙura kawai Habibti. Me yasa? Ai kin san komai. Ok, ina zuwa, Habiba ta faɗa tare da buɗe ƙofa. Wai ina za ki je Habibti? Ki jira yanzu zan dawo. Tana fita ta je ta samu Mami ta sanar mata duk abin da ke faruwa. Mami da kanta ta zo ta yi ma Aisha faɗa, ganin faɗan yayi yawa ne yasa Aisha ta ce, Mami wallahi ba zan je komai ba, ki daina rantsuwa, akan me zaki ce ba za ki sake yi ba. Wasu zafafan hawaye suka wanke mata fuska, ta kalli Mami cikin kuka ta ce, a gaban idona Yaya Mansur da Yaya Zainab suka dawo gida da dare, sannan da safe ma gari duku-duku na ga fitar su, amma babu wanda ya yi musu magana, ta ya zan yi fati ni kaɗai, wallahi na haƙura. Mami ta tausaya mata sosai, hakan ne yasa ta kasa jurewa ta faɗa mata duk yadda suka yi da Dadi, ya ce a ƙyale su, idan aka ɗaura aure suka bar gidan zai ga ta inda za ta je. Kuka sosai Aisha take yi jin furucin Mami, wato kenan ba ta da wani ‘yanci da za a ƙwatar mata haƙƙinta. Haka ta yi cancelling duk wani occasions na bikin, damuwa kuwa ta bayyana sosai a fuskarta, kawai sai ta bar gidan ma. Kullum tun safe take tafiya gidan su Habiba, ba ta dawowa sai dare. Ana gobe ɗaurin aure, suna zaune a ɗakin Dadi yana ta faɗa, ta inda yake shiga ba ta nan yake sauka ba. Ya kalli Mansur ya ce, babba da kai amma ka ɓata wayanka, ka biye wa wannan shashashar, yanzu kun kyauta abin da kuka yi. Kalli yadda Aisha ta mayar da kanta, duk wani farin cikin ta ya gushe. Mahaifiyarku ta ce kullum da safe kuke fita, ba ku dawowa sai dare. Ashe ke Zainab baki da hankali ban sani ba. Ku fa da kanku kuka ce duk wanda Aisha ta ce tana so a aura mata, kuma a yanzu ku zo ku rinƙa ƙuntata mata. To wallahi idan har kika sake yin haka ban yafe ba. Da sauri Zainab ta ɗago kai ta kalle shi a firgice, ku tashi ku bani guri. Har za su fita Dadi ya ce, mamanka da ƙanwarka sun zo, suna ɗakin Aisha. Yana shiga ɗakin ya tarar da su suna sallah. Ya yi murna sosai amma jin an ce suna ɗakin Aisha ya saka shi ɓacin rai. Yana shiga ɗakin ya tarar da su suna sallah, ya yi farin cikin ganin su sosai. Ya zauna gefen gado yana jiran su idar, babu motsin Aisha, da alama ba ta nan ma. Bayan sun idar ya gaida su, ƙanwar shi ma ta gaida shi. Momi, da ko a hanya na ganki ba zan gane ki ba, gaba ɗaya kamanninki sun canja. Haka bai jama ko dan tun ina yaro ban sake ganin ki. Ta kalle shi tare da yin murmushin farin ciki, ka yi haƙuri ɗana, ina ganin kai ɗan fari ne shi yasa na nuna rashin damuwata a kanka, don kar a ce na yi rashin kunya, amma a zahirin gaskiya ina jin son ka a ƙasan zuciyata. Momi, an bar wannan zamanin ai. Haka ne, mu ma rashin ilimi ne yasa muka yi haka. Dawowa ya yi kusa da ita ya zauna ya ce, ganin ku ya sa na manta duk wata damuwata. Momi, yanzu Bahijja ce ta zama haka? Eh, ga ta nan ita ma an kusa bikinta. Ai dama cewa ne sai na kawo maka aibi na ko da a ɓoye ne, saboda ina son ganin ɗan uwana. Sai gashi rana tsaka Momi ta ce za mu zo bikinka. Wallahi farin cikin da na ji baya misaltuwa. Haka ne, ni ma farin cikin da nake ciki a yanzu baya misaltuwa. Ga matar da zaka aura mai kirki, Bahijja ta yi maganar. Dama Aisha tun tana yarinya babu ruwanta, ai haka ne yasa Mansur yake son ta tun tana ƙaramarta. Momi ta yi maganar. Shi kam yana buɗe baki ya ce, ni fa na tsane ta wallahi, bana son ta Momi. Ban san ya zan yi da aurenta ba dan na san ba zan yi adalci ba saboda ni yayarta nake so Zainab. A daidai nan Aisha ta yi sallama ta shigo. Dukkan su suka kalle ta, yadda suka ga ranta a ɓace ya tabbatar musu da cewa ta ji me Mansur ya faɗa. Gefen shi ta zauna tare da gaida shi, bai ma kalle ta ba bare ya amsa mata.
Ta san hakan zai faru, don haka bata wani damu da ya amsa ba. "Yaya tana gaida ka," Bahijja ta yi maganar. Ita ma dai kamar ba zai amsa ba, sai daga baya ya ce, "Oh, ban ji ba." Momi kawai kallon shi take tana mamakin yadda tsanar Aisha ta fito ƙarara a fuskar shi. "Momi, don Allah ki faɗa wa Daddy ya aura wa Yaya Zainab ya Mansur saboda suna son junansu. Gaskiya idan Daddy ya ce zai aura min yaya, tabbas zan gudu a gobe tun kafin a ɗaura auren ko kuma in kashe kaina." Dukansu a tsorace suka kalle ta, hatta shi Mansur ɗin, dan bai taɓa tunanin wannan furucin daga bakinta ba. "Me yasa zaki faɗa haka, ƴata?" Hawaye ya fara zubowa daga idonta, ta saka hannu da sauri tana gogewa. Turo ƙofar da aka yi ba ƙaramar tsorata ta yi ba, don ta yi tunanin Daddy ne. Mami ce ta ƙaraso ta zauna tare da faɗin, "A'a Mansur, yau an zauna a gida da yake mama ta zo ko?" Murmushi kawai yayi. Momi ta ce, "Ok, baya son zama a gida?" "A'a, yanayin aikin shi ne ba na zama ba." Ta kalli Aisha ta ce, "Zo mu je, zaki min wani aiki." Tun kafin ta amsa ma Mami ta ja hannunta ta yi musu sallama suka fita. Ɗakinta suka shiga ta kulle, sannan ta juya ta kalli Aisha da ta dafe goshinta da hannu. "Kin san Allah ko mutuwa zaki sai an ɗaura aurenki da Mansur." Ranta a ɓace ta ɗago kai, hawaye na zuba a fuskarta ta ce, "Amma Mami, ai kun san illar auren dole ga ɗa namiji, amma za ku yi masa, kun san tabbas zan sha wahala, sannan zai tsane ni har abada." "Oh, faɗa kike min auta?" Tasowa ta ta rungume Mami tana faɗin, "Mami, ba faɗa nake miki ba, amma kin sani baya so na." "Yana son ki sosai Aisha, ki yarda da hakan. Zainab ce ke yi masa yawo da tunani, amma ki bar ni da ita, zan yi maganin ta, jira nake a gama bikin." "Mami kenan, da gaske aura min shi za a yi? Don Allah ku tausaya min." Zaune da ita tayi a gefen gado tana goge mata hawaye tana faɗin, "Mansur yana son ki kuma na san zai kula da ke, son da muke miki ne yasa za mu aurar da ke ga wanda kike so." Nasiha sosai Mami ta yi mata, haka dai suka kwanta bacci tana juya maganar. Washe gari 11 za a ɗaura auren, don haka tun ƙarfe 9 gidan ya a cike yake da jama'a, kasancewar a babban masallacin Juma'a na unguwar a nan za a ɗaura auren. Maroƙa suna can waje suna ta kirari yayin da busar algaita ke tashi a farfajiyar gidan wanda Momi ce ta gayyato su. Yana sanye da fararen kaya tas, yayi kyau sosai, kana ganin shi ka san ango ne. Turo ƙofar ɗakin ce ta shigo, yana gyara hula ya hango ta ta jikin miro. Sanye take da shadda fara sol, an yi mata sirfani da ja. Ta kalle shi tace, "Yau fa za a raba mu. Kin taɓa ganin inda aka raba yaya da ƙanwa? Ba za a raba mu a matsayin ya da ƙanwa ba, amma za a raba mu a matsayin masoya." Ajiyar zuciya yayi sannan ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Zainab, na yi miki alƙawarin babu abin da zai shiga tsakanina da ita." "Allah ya sa da gaske kake," ta faɗa tana goge hawaye. "Kin yi makeup mai kyau zaki ɓata shi da kuka, so kike raina ya ɓaci ko?" Da sauri ta goge sauran hawayen tana murmushi. Ya kalli agogon hannun shi ya ce, "Kin ga har 10 ta wuce, abokanai na suna can gidan Faruk suna jira na." Ta taɓe baki sannan ta ce, "Kayi kyau, bara mu yi hotuna." Ta ɗauko wayarta ta zo kusa da shi ta yi musu hotuna ita da shi kala-kala. Sun yi kyau sosai, ta nuna masa tana murmushi ta ce, "Perfect match." Kallonta ya yi kamar aurenmu ne ni da kai ko? "Wow, ya yi kyau, ga wayata kin yi min sending, idan an kira ki ce na fita." Ok, ta karɓa cikin jin daɗi, shi kuma ya fita. Yana fita ta saka key ta rufe ƙofar, ta haye kan gado tana faɗin, "Zan watsa a midiya, Habiba ku Aisha, ku za ku fara ganin irin dacewar da muka yi da yaya." Tana tura masa ta ɗaura a DP ɗin shi na WhatsApp, sannan ta saka a Facebook ma har da rubuta "perfect match" a status. Dubban mutane ne suka shaida auren Mansur Abubakar da Aishat Abdulsalam. Taro yayi taro, Daddy kan bakin shi ya ƙi rufuwa, waliyin ango da amarya. Tana zaune jikin gadon Mami sanye da shadda doguwar riga, ta sha stones da surfani, ta yi kyau sosai. Habiba da Husna na gefenta sai jin guda suka yi. Gabanta ne yayi mummunar faɗuwa, ta kalli Habiba tace, "Habibti, an ɗaura, na shiga uku. Alhamdulillah, Allah ya baku zaman lafiya," Habiba ta faɗa cikin jin daɗi. Husna ta amsa da amin su masoyiya, an zama amarya. Ita dai duk jikinta a sanyaye yake. Umma Sailuba ce ta shigo ta ja su suka je aka yi hotuna. Ranta baya so haka suka fita aka sha hotuna da ita da Daddy da abokan Daddy da na yaya Mansur, amma shi baya nan. Umma Sailuba ta kira ta gefe ta ce, "Kirawo min Mansur a waya." Gabanta ya faɗi, jikinta a sanyaye ta yi dialing number ɗin shi.
Har ta yi dialing ta katse, ta ƙara kiran shi a karo na biyu, aka ɗaga. "Hello." Wani dogon tsaki ta ji an yi. "Me kuma zaki dame shi? In kin haƙura ma yau za a kai miki shi, ke ki cinye shi ma in kin ga dama." Muryar Zainab ce ta doki kunnenta, tana ji Zainab ta katse wayar, ta juyo za ta yi magana sai ta hango Mansur yana ƙarasowa inda suke. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma a jira mu gobe idan Allah ya nufa.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi